Jiya har zoke yau, tsayin dakan da kun ka yi, kun ka tarbe mu, kuma kun ka nuna muna ƙauna cikin ƙasa Adar. Muna yi ma Allah godiya, yau shekara 2 da wata 3 da kwana 15 da mun ka sa cikin zuciyarmu, cikin nuhinmu, mu samu mu kawo muku ziyara, amma lokaci da bai yi ba, ziyarar ba ta samu ba. Kuna tune kwanakin baya a so biyu sai an ce gani nan zoke, wasu har tarbace sun kai, Allah bai sa ba. Yau da Allah ya sa, sai mu yi ma Allah godiya da ya ba mu izini mun ka ga rana mai kamar ta yau. Allah nan mai komi mai kowa da ya ba mu wannan izini, ya ba mu wani izini a gaba, kamar wadda wannan da ya wuce ya gai, ya ce yadda za mu komowa, matsalolin da duk zan tattaunawa yanzu nan a zamanto in na komo a ce sun zan tsohon labari, insha Allah. Mu yi ma Allah godiya, mu roƙe shi waɗanda sun ka shuɗe, mazajen daga na jiya da na yau, don kare hakkin ƙasanmu, sojawa ne ko farar fulla ne, Allah nan mai iko ya yi musu rahama, ya ba su kwanciya, kwanciyar hutawa cikin aljanna firdausu. Mu kuma da mun kai sarwa, Allah ya ci gaba da ba mu lahiya da ƙarfin gwiwa na aikin da za mu cikawa don ƙasanmu Nijar kawai, ba don ƙasar wani ba, ba don wani ba, tunda wani ɗan adam ne, ƙasanmu kuma ƙasanmu ce, tamu ce mu duka. Nauyi ne bisa kai ga ɗan ƙasa duka ya kare ƙasar shi. Nauyi ne bisa kai ga sojawa su kare ƙasanmu Nijar. Nauyi ne bisa kai gare mu, mu da an ma'aikanta. Kowane wuri ne kake, ka kare ƙasarka, ka yi aikin da zai sa kuma a samu kariyar ƙasa da raidar Allah. Jama'a, mutanen Adar, mun san matsalolin da ke da kwai. Akwai su nan Adar, akwai su kuma sarwan ƙasashe, sarwan jahohi na ƙasanmu Nijar. Matsalolin nan na Adar su ne na farko, tsaro. Matsalar tsaro ita ce ta zamanto matsalar da Adar ke ga fuskanta, kamar wasu ƙasashe inda na je Tilaberi da nan Doso ke fuskanta, kamar wadda Tawa ke fuskanta ita ma. Banda matsalar tsaro, akwai matsalar aiki zuwa ga sabin tashi. Allah ya ba mu sabin tashi. Mun shigo, tun shigowa mu mun gani har yau, duk inda mun ka aza ido, sabin tashi ne ga sunan. Waɗanda sun kai su fara aiki, waɗanda ke nan suna karatu su kuma dan gobe su fara aiki. Sai dai karatun da aka yi, kai a yi karatu kawai wanda za a dogara ga wani, ko ko a ce sai an dogara tabbat da gwamnati. A yi karatun da in an ƙare, mu da kanmu da mun kai wannan karatun, mu dogara da kanmu, wasu har ma su samu aiki bisa kai ga wannan tsarin da za mu yi. Shi nike ce ma sabin tashi da Allah ya ba mu, alhamdulillah. Bayan matsalar aiki, akwai matsalar kasuwanci. Tunda kun san tun da ƙasarmu ta samu incin kai, kasuwanci ana yin shi, amma ana yin shi cikin duhun kai. Kasuwanci ana yin shi, amma ana yin shi bisa kai ga hanyar da ke sawa ko hanyar da ba ta sawa a samu amfanin shi.
Shi ma ina komowa bisa kai gare shi in tantance shi. Na huɗu shine wajen abinci, matsala abinci. Matsala abinci kuma muna ganin halamu da raida Allah tun bara abin da mun ka ɗauko tsari na mu ci da kanmu, don mu za mu noma abin da zai ci da mu. Insha Allahu shi kuma bisa kai ga wannan sabon tsarin za mu dibin matsalar abinci za ta ƙarewa. Jama'a, kan na fayyace waɗannan baƙi huɗu ko uku da na gai, ina roƙon duka waɗanda jiya da muna zowa sun taru ga bakin hanya muna ganin su, wasu tun da sahi suke suna jiran mu. Dare ya yi ba mu samu mun ka tsaya mun ka gaisa da su ba. Wani wuri mun tsaya, wani wuri ba mu tsaya ba. Su yi muna gafara da wannan, su san ba zaɓe ba ne. Allah ya gafarta muna mu duka. Na yi zancen matsalar tsaro tunda na ji a kun ce kun yahi. Na yi zancen matsalar tsaro. Matsalar tsaro matsala ce mai girma, amma wanda bai da sani, bai da masaniya bisa kai ga matsalar tsaron da muke fuskanta, sai ka ji yana magana abu ya taɓarɓare. Inda ya san waɗanda a bayan wannan fitina ta kamuna tashin hankali, da bai wannan magana, da sai ya gode ma Allah wadda muke yau ga mu tare, kowa na gani, duniya tana gani. Wannan ma kwanciyar hankali ne. Kuma da wanda ya fara shigowa da da Allah, kwanciyar hankali zai zama tabbas. Tunda mun san tilasta mu ne, in ba mu mun ka tsaya ba, mun ka kare ƙasarmu, wani bai zuwa daga wata duniya ya ce na zo don in kare ma ƙasarka. Wannan in ka yi tsammanin mai yiwuwa ne, to a jigige ka dan akwai wata matsala da a tare da kai. Matsalar da ba zan hito in gaye ta ba, amma kun san kowace iri ce. Mun dogara ga nasaru, nasarun nan da mun mance nan da shekara 130 da sun ka wuce, su ne sun ka zo. Amma tarihi abban mu kama. Ban san laihinmu ne ko laihin manyanmu ne da ba su karanta mu tarihi ba. Mu san maƙiyinka maƙiyinka ne, ko da wace irin sufa ya komo ma, ka san da wannan maƙiyinka ne, abin da duk zai yi ba abu mai kai wa ka gaba ba ne. Shi yasa mutanen nan da sun ka zo shekara 130 da ta wuce sun kai muna milkin mallaka, amma kakin nan mu sun ka ce ba su yarda ba. Na gaye su wani waje kakin nan yanzu na ji wani yaro ya gaye su. Shi yasa yau zuciyarmu ta kwanta, hankalinmu ya kwanta. Zancen da ya fito ga bakin yaro wannan, mun san ko yau mun ka tsaya, shirka ta hito, tana cikin yaranmu, tana cikin samarinmu, tana cikin 'yan matanmu, tana cikin yara da matasa. Kuma shirkar da ta tsiro cikin hankalin matasa da yara ƙanƙana, ba abin da zai ƙare ta. Fari, ƙishirwa, wuta da rai da Allah za su iya ƙone wannan shirka da ta hito cikin zuciyar matasanmu. Mu roƙi Allah ya shiga al'amarinmu, ya shiga al'amarin ƙasarmu Nijar. Mu tsaya da kanmu, mu san in ba mu mun ka tsaya ba tsayan daka mu kare ƙasarmu, mu ceci ƙasarmu, wani bature bai zuwa ya yi shi a wurinmu. Wannan wanda ya yi tsammanin zai yiwuwa, to Allah ya maido shi bisa hankali, bisa hanya, Allah ya kiyaye. Mutanen nan na gai wadda sun ƙwace yau da shekara 11 ne ko 12, wata ƙasa makwabciyarmu, su da kansu ne ke gaya ma sojawansu, ƙasar ga ta baƙar fata, ko da ban son ina gayin ƙasar baƙar fata, ƙasar Afirka. Yau Da shekara 100 da wani abu da sun ka wuce, zance ne nike maimaitawa don ku gane tunaninsu, don ku san nuhinsu. Ya ce ma sojawansu 'yan ƙasar Faransa, kun ga waɗanga mutane shekara 100 da wani abu da sun ka wuce muna nan wurin. Shekara 60 da sun ka wuce mun ka koma gida Faransa. Yanzu da mun ka komo, zancen ga da ni kai muku shekara 11 ko shekara 12 ne ya yi shi ƙasar Chad, kuma cikin garin da aka ce ma Abéché. Ya ce ma 'yan ƙasarsu, sojawansu, yanzu da mun ka komo shekara 100 ba ta hidda mu. Amma bai ce ba insha Allah, kuma bai samu izinin cewa ba insha Allah, kuma bai iya cewa insha Allah, amma yana gane kuskuren shi, tunda yana gane wanda ba su zo ba don su tsaya shekara 100 ko shekara 200. Su da mu ma wanda yaro ya gayi kan mage ya waye, kan zaki ne ya waye ba mage ba ce. Ya gaya musu wannan zancen shekara 11 zuwa 12 da sun ka wuce. Shekara guda da ta wuce, wani babban general na ƙasar Faransa ya koma ya ce, nan da shekara 2, zancen bara ni kai muku, nan da shekara guda, shekara 2 ko shekara 10, sai mun ƙetaro teku, mun komo ƙasashen nan nasu, ƙasashen mutanen nan da ba su ganewa, kullum muna yi musu wayo, sai mun komo abin da aka gare su wannan da ke buƙatar mu, mu amso shi. To mu kuma abin da aka gare mu da ke zama buƙata ce tamu zuwa ga abin da aka gare mu da Allah ya ba mu, mun ɗauki alƙawalin ba za su samu shi ba, insha Allah. Saboda shi tun wannan lokacin mun ka gane akwai sauran rina kaba. Akwai sauran rina kaba, wanda ke jin Hausa ya san abin da nike gani. Mun ka ce mu tashi tsaye, mu kare ƙasarmu, mu ɗauki soji yadda ya kamata, tun da ƙasarmu faɗi gare ta. Kilomètre carré wadda nasaru ke gai, 1,267,000. Kewayen nan, ka samu ƙasa mai faɗin ƙasarmu ba su da yawa duk cikin Afirka, ba su wuce ƙasa biyar. Mu kuma wajen ƙasa 54 muke Afirka. Kusan da Allah ya ba mu babbar ƙasa, ƙasa mai arziki, da mu ɗarme zariya, mata su kirshe zannuwa, in ya kai su sa yagiya su ɗarme, su sa yagiya su ɗarme. Akwai kokowa insha Allah, kuma kokowar da mun san Allah zai ba mu nasara bisa kai gare ta, tunda mu kokowar da muka yi ba kokowar zalunci ba ce, kokowar kare hakkin ƙasarmu ne. Su kuma kokowar da suka yi kokowar sata ce, kokowar minahici ce, kokowar cuta ce. Allah bai barin cuta ta wadata insha Allah. Sojawa za mu ɗauka su, in mun ɗauki sojawa muna ga ɗauka. Shekara bara da ta wuce, 10,000 an ka ɗauka gaba ɗaya, tunda mun san da tabbat sai da wannan. In mun kwanta take mu za a yi, wanda ya kwanta take shi za a yi. Kakin da mu ba su kwanta ba, ba za mu kwantawa ba. Mun ka ɗauke su, muna ci gaba ga ɗauka, mu ba su horo, wadda ƙasanmu Niger, ban ce wani wuri ba, ƙasanmu Niger ko kuya guda wani ba zai zowa ba ya ce ya unhwana da ita ya cuce mu bisa kai gare ta. Tunda sojawanmu wadda sun kai tsayin daka za su ci gaba da yin tsayin daka, tunda za su samu horo na yin tsayin daka, za su samu kaya na yin tsayin daka su kare ƙasanmu. Kun san da ba su ja da baya, ba su da sara, ba su da faɗuwar garba, ba su da fargaba. Kuma kun gani yau shekara 10 wani abu da muke cikin wannan hali, ba su ja da baya ba. Babu dare, babu rana, iyaka, iyaka, babu iyakar ƙasarmu Nijar wajen iyaka bakwai wadda za a cewa yau da shekara 12 zuwa 13 da sun ka wuce kwanciyar hankali ne. Amma da ikon Allah, sojawanmu da sun ka tsaya, in na ce sojawa, FDS gaba ɗaya da sun ka tsaya, sun kai tsayin daka, Da al'ummar da ta kama musu, tunda ta san manufa muna tsaye, insha Allah kuma za mu ci gaba da tsayi, mu tsaye mu kare ƙasarmu. In ƙasarmu ta karu, mu zamna mu huta, mu unhwana da arzikin ƙasarmu. In na ce kaya, ba kayan sojan ƙasa ba kawai, har da na sojan sama masu aiki da jirage, za a ƙoƙari a ƙara ga waɗanda akwai. Ko yanzu iko gwamnati ya yi nashi, amma akwai sarwa tunda buƙatu na da yawa. Kuma mutanen nan da abiye da mu, dubarunsu suna da yawa. In ba tsaya muka yi ba muna ƙididdigewa, to ba za mu gane ba sai sun cuta muna. Hanyar su ta cuta, kamar wadda kun san hawainiya ko, kamar hawainiya suke, sassakiya gare su. Yau in ka gan su masara, gobe ja za ka ganin su, ko kore za ka ganin su, ko su sale su yi baki. To mutanen nan sai mun san yadda suke, suna biya hanya suna cuta muna. Hanyar fari ita ce ba wani abu ba, su yi unwani da 'yan ƙasanmu, da 'yan ƙasashen Afirka, da 'yan ƙasashen waje da suke ɗaukowa kuɗi da yawa suna kawowa suna sa cikin ƙasashenmu don a haƙa muna fitina. Kai kyo, raƙumin daji da ya ga raƙumin gida, yaro ɗan ƙarami yana jaye da shi, sai ya ce, "Allah wadan naka ya lalace." Dan shi ga matsayin shi, yaro ɗan shekara 3 yalla ya fara tahiya na, yana jaye da ɗan uwan shi, sai ce, "Allah wadan naka ya lalace." To, matsalar cikin 'yan ƙasar Nijar akwai waɗanda sun ka lalace, ana unhwani da su, ana cuta ma ƙasarsu. Ban san ba wane irin ƙwaƙwalwa ne gare su, ko toka ce a ciki, amma dai na san tabbata ba ƙwaƙwalwa ce ba irin taku irin tamu. Tunda mai ƙwaƙwalwa bai da a yi unhwani da shi, ya cuta ma ɗan uwan shi, ya cuta ma makwabcin shi, kai har da uwar shi da uban shi ya cuta musu. Mun ga waɗanda sun ka yanke uwayensu da ubannansu. Mun ga waɗanda sun ka yanke ƙannansu. Waɗannan kuna ce min 'yan adam ne? Ba a ce musu 'yan adam. La'antattu ne, kuma wanda Allah la'antacce ba mu shiga harakar shi, tunda mun san abin da Allah ya yi da shi. Suna unhwani da irin waɗannan, sun yi shi, sun ga ba su ci nasara ba. Kun san dan me suke yin wannan? Don su kawo yaƙin ƙabila cikin ƙasarmu Nijar. Sai su ɗauki ƙabila kaza su yi unhwani da ita. Sai waɗancan su kuma su gani sai su ce ‘yan ƙabila ga su ne annan suna cuta mana. Amma in ka tai ka diba, waɗanda ake nan ana kashewa, babu ƙabila da an ka bari. Babu, duka waɗannan mutane la'antattu ba su bari ba. Tunda ba aikin kansu ba suke yi, aikin Turawa ne suke yi. An ce muna 'yan jihadi ne. Yanzu mallamai sun ka hita nan wurin, sun sa muna addu'a, sun yi fatiya, kuma suna yi kullum, kowa ya gani. Ina komowa bisa kai gare shi. Sun ce jihadi suke yi. Ba mu gani ba cikin Kur'ani, ba mu gani ba kuma cikin hadisai. Waɗannan biyun in ka ƙetare su, to baka zancen addini kuma, sai dai akwai wani zancen ra'ayi, amma ba zancen addini ba. Sun ce jihadi suka yi, mun san ba jihadi ba ne. Ɓarawo, mi sunan shi? Ɓarawo sunan shi ɓarawo. Ba ka ce ma ɓarawo ɗan jihadi, tunda Kur'aninmu bai ce sata jihadi ce ba. Kur'aninmu da hadisanmu ba su ce ƙwace jihadi ne ba. Na ga har wata sara aka ɗauko wai a zo a tardo ka da bindiga, a azama bindiga bisa kai, ko a ce to na baka kwana 2, kaga bindiga garan ko sai an halba dan ka ji ƙarar ta ka san tana aiki. A ce na baka kwana 2, amma ka so baka so ba, ka tattara zakka ka ajiye mini. To wannan sunanta zakka ku kun raida? Kowa ya san da ba zakka ba ce. Abinda ka amsa da ƙarhin bindiga, da ƙarhin damtse, ƙwace aka ce mishi. Ranar tashin kiyama sai ka ba da sakamako.
Amma da za ka ba da sakamakon, mu dai ba mu fata a ce gaba gare mu ne. Ka zamanto kai ɗaya ne za ka ba da sakamakon wannan abun. Wanda ka zo tattardo ya yi wata 3 yana noma, zuhashi ya yanke, ya sa rumbu ko ya haɗe, ya sa cikin sako, ka kawo wuta ka bamka, ka ce jihadi ka kai. Wannan jihadi dai ba na addini ba ne, ba mu san da shi ba. Wannan iskanci ne kawai, ba a ce mishi jihadi, ba jihadi ba ne. Ka zo ka tardo mutum, baka san ba wahalar da ya sha, gado na kakin ne da kakin ne ya samu bisashen shi, ya tara, ya ci da su, sun girma, sun kai wurin da in ya yi buƙata ya kama ya saida. Ka zo iƙa guda, ba a cewa ma awa guda, ka tare, ka ce kirarin jihadi ne kakai. Kai ma ka sani ba jihadi ba ne, sata ce kakai. Wannan shi aka ce ma sata da makami. Kowa ya san da wannan ba jihadi ba ne. Wannan duka ra'ayi ne da Turawa ke sa musu cikin kai, sun kiraye su 'yan jihadi. Yanzu wani sabon salo da sun ka samu, ce musu suka yi Islamist. In an ce Islamist, kenan an laƙa da addini. Tunda an san ƙasashenmu na da la'akari da wannan, an ka ce musu Islamist. To Islamist wannan shi ma tsari ne, dan akwai wata manufa da ake son a cimma. An ka ce a amshe ƙasashenmu, da ƙasarmu Nijar, da ƙasar Mali, da ƙasar Burkina, a ba su, kamar wadda an ka amshe ƙasar Siri, da ƙasar Afghanistan, da ƙasar, me aka ce mishi, Iraq. Duka ƙasashen nan da kuna ji kuna gani, da ake cewa yaƙin addini Islamu ne, har Islamu ya kai ma abin tsoro, tunda an yi mishi alaƙa da fitina da tashi hankali. Kuma mu mun san ba haka ba ne, kun san ba haka ba ne. Mallamanmu kullum suna gaya muna, shugabanninmu na al'ada suna gaya muna, wannan ba Islamu ba ne, wannan ta'addanci ne. Sunan shi ta'addanci, bai da wani suna. Mutanen nan, ina gaya muku don ku san sufa su, ku san abin da suke yi, ku san makircin da suke yi. Da sun ga wannan bai ci gaba, ni sun ka yi yanzu sun ka ce ƙasar ga ta Nijar, tunda mun kasa cin galba, cin nasara bisa kai ga sojawansu da al'ummarsu. Gari, in kun shigo gari, mutanensu suke gaya ma, kar ku yi sallama. Masallaci kun ka tardo mutum, hilin idi kun ka tardo mutum, kai ko inda ake yi ma matacci wanka kun ka tardo su, ku buɗe musu wuta. Nawa an kai? Duka kuna ji. Baran gada kun ji mutum wajen 50 da an ka kashe cikin masallaci nan dajin Tera. Wannan duka abin da ake yi Nijeriya ban kawo zancen shi, tunda shi ma wata matsala ce can daban. In yi matsala wadda kuna ji kullum, wadda kun ka san da ita, wadda kuke fuskanta kullum. Bayan wannan sun ka ce duk cimaka su kakku bari, bisashen su kakku bari, ƙasa arzikinta sai ya gurɓane. Bututun mai sun ka ce ku sa wuta ku ƙone su, in ba wuta ba ta kama ku fashe shi, in ya zubo yana zuba ku sa mai wuta. Motocin da ke kawo musu abinci na bakinsu ku tare ku ƙone, in kun ƙone sai mun ga abin da za su ci. Ba su san ba da bakin da Allah ya buɗa babu mai hana shi abinci. Bakin gaskiya, bakin da ya riƙe gaskiyar shi, ya tsaya da kanshi, ya roƙi Allah dare da rana, cikin masallaci, cikin titi, kai ko ina yana roƙon Allah, Allah zai kare shi. Ba wanda zai iya sa yunwa ta kashe shi. Insha Allah ba za mu mutuwa da yunwa ba. Sun kai wannan arzikin ƙasarmu bai gurɓace ba, sun ka ce mu sake salo. Yanzu sabon salon da sun kai kwanakin ga da sun ka wuce, bai yi sati 3 ba, sun yi taro, Sun ce mu ƙara ma mutanen nan namu, in sun na ce mutanen.